Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ai duk ana tare. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ji cewa burin kocin ƙungiyar Bayern Munich na yanzu Thomas Tuchel shine komawa gasar Premier League a wannan bazarar, duk da sha'awar da ƙungiyar Barcelona ke yi masa. Thomas Tuchel na shirin barin ƙungiyar Bayern Munich a ƙarshen kakar wasa ta bana, duk da ya kai ƙungiyar wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakarun Turai. Wata majiya ta shaidawa jaridar ESPN cewa Barcelona ta sanya kocin mai shekaru 50 a matsayin ɗan takarar da zai maye gurbin Xavi Hernandez, wanda shi ma zai bar muƙaminsa a wannan bazarar. Amma Thomas Tuchel, wanda ya jagoranci ƙungiyar Chelsea tsakanin Janairun shekarar 2021 zuwa Septemba na shekarar 2022, ya fi son ya yi aiki a ƙasar Ingila. Tsohon kocin na ƙungiyar Borussia Dortmund da ƙungiyar Paris Saint-Germain bai yanke hukunci dangane da ƙin komawa Barcelona ba idan har suka yi masa tayin horar da ƙungiyar, amma wata majiya ta shaidawa jaridar ta ESPN cewa zai samu damuwa game da ƙungiyar, musamman yadda rashin kuɗin canza wuri zai kasance game da ƙungiyar, ma'ana yanayin yadda ƙungiyar take fuskantar matsala game da rashin kuɗin ɗaukar 'yan wasa. Tsohon ɗan wasan ƙasar Mexico Rafael Marquez da tsohon kocin Jamus Hansi Flick su ma ƙungiyar ta Barcelona na la'akari da su. Haka zalika, ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Newcastle United na son ɗauko ɗan wasan Juventus Adrien Rabiot a bazara, cewar jaridar Calciomercato. Rabiot mai shekaru 29 ana ɗaukar sa a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasan tsakiya a duniya, amma kwantaraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma har yanzu baya tunanin sake ƙulla wata sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ta Juventus. Ɗan wasan na ƙasar Faransa ya kusa komawa ƙungiyar United a bazarar da ta wuce, amma ya zaɓi rattaba hannu kan sabuwar kwantaragi na shekara guda da ƙungiyar Juventus, kuma a yanzu ƙungiyar Newcastle United ita ma tana son ɗaukar sa. Rahoto dangane da raunin da ɗan wasa Frenkie de Jong ya samu ya ce Frenkie de Jong ba zai buga wasanni shidda na ƙarshe na kakar wasa ta Barcelona ba, bayan da ya sake samun rauni a idon sawunsa a wasan da Real Madrid ta doke su da ci 3-2 a ranar Lahadi. An cire De Jong mai shekaru 26 dab da tafiya hutun rabin lokaci bayan da ya yi karo da ɗan wasan tsakiyar Real Madrid wato Federico Valverde. Ɗan wasan na ƙasar Netherlands ba zai sake buga wasa a kakar wasa ta bana ba, amma wata majiya ta shaida wa jaridar ESPN cewa ɗan wasan zai iya buga gasar cin kofin nahiyoyin ƙasashe ta Turai da za a yi a ƙasar Germany. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, wacce ta kasance tana son ɗaukar ɗan wasan, yanzu ta fice daga zawarcin ɗan wasan a kakar wasa ta bana, amma ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Manchester United na ci gaba da zawarcin ɗan wasan. Ita kuma ƙungiyar Manchester City za ta duba yiwuwar naɗa kocin ƙungiyar Bayer Leverkusen Xabi Alonso a matsayin kocinta, inda kwantaragin Pep Guardiola zai ƙare a shekara mai zuwa. Ita kuma ƙungiyar Liverpool na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Juventus wato Federico Chiesa, yayin da suke shirin rayuwa ba tare da Mohamed Salah ba, cewar jaridar Tuttosport ta ƙasar Italiya. Ita kuma jaridar Football Insider ta bayyana cewa ƙungiyar Manchester City ta shirya don sauraron tayin siyar da Jack Grealish a wannan bazara. Ɗan wasan mai shekaru 28 dai an kashe fam miliyan 100 domin siyansa daga ƙungiyar Aston Villa a shekarar 2021. Ita kuma jaridar Sport ta bayyana cewa ƙungiyar Manchester United na sha'awar sayan ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Ronald Araujo, wanda ake sa ran za a siyar da shi a kakar wasa ta bana. Ƙungiyar Arsenal da Liverpool da Manchester United duk suna zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar Real Madrid Ferland Mendy, yayin da sabon mai hannun jari a cikin ƙungiyar Manchester United Sir Jim Ratcliffe ya tuntuɓi kocin ƙungiyar Bayern Munich Thomas Tuchel akan yiwuwar maye gurbin Erik ten Hag idan ɗan ƙasar Holland ɗin ya bar muƙaminsa na horar da ƙungiyar ta United. Bayern Munich ba ta da sha'awar sayar da ɗan wasanta, inda Liverpool da Manchester City ke son ɗaukar ɗan wasan wato Jamal Musiala. Shi kuma ɗan wasan baya na ƙungiyar Wolves Rayan Ait-Nouri yana cikin jerin 'yan wasan da Arsenal da Manchester City da kuma Liverpool ke son ɗauka, yayin da Manchester United za ta nemi ɗan wasan gaban ƙungiyar Crystal Palace Michael Olise, kuma ɗan wasan na ƙasar Faransa na son komawa Old Trafford. Jaridar Sport ita kuma ta ruwaito cewa Arsenal na neman kawo sabon ɗan wasan gaba, kuma an gaya musu cewa za su kashe Euro miliyan 60 don siyan ɗan wasa wato Dusan Vlahovic na Ƙungiyar Juventus. Vlahovic mai shekaru 24 ya koma Juventus kan Euro miliyan 70 a shekarar 2022 daga ƙungiyar Fiorentina, kuma ya zura ƙwallaye 16 a wasanni 28 da ya buga a Serie A a bana. Sai dai ba a san makomar ɗan wasan na ƙasar Serbia ba, kuma ana kallon Arsenal a matsayin masu son ɗaukar ɗan wasan. Ƙungiyar ta Arsenal dai ta daɗe tana sha'awar sayan ɗan wasa Ivan Toney na ƙungiyar Brentford, amma majiyoyi a cikin ƙungiyar sun shaidawa jaridar ESPN cewa ƙungiyar Arsenal zuwa yanzu ba ta zawarcin ɗan wasan. Majiyoyin da ke wajen Arsenal ɗin dai sun ƙara shaidawa jaridar ta ESPN cewa daga cikin 'yan wasan da ake tunanin Arsenal za ta ɗauka akwai ɗan wasan gaba na ƙungiyar Sporting Lisbon, wato Victor Gyökeres, wanda ya koma ƙungiyar ta Portugal daga ƙungiyar Coventry City ta gasar Championship, wato ƙasar Ingila kenan, a bazarar da ta wuce kuma ya koma. Amma ɗan wasan mai shekaru 25 ya ci ƙwallaye 36 kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye 16 a wasanni 44 da ya buga a bana. Ɗan wasan ƙungiyar RB Leipzig Benjamin Sesko shi ma ƙungiyar ta Arsenal na son ɗaukar sa. Ɗan wasan mai shekaru 20, kuɗin fansar kwantaraginsa ya kasance Euro miliyan 50. Har ila yau Arsenal na zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar Wolves, wato Pedro Neto. To jama'a, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu na gaba.
Fall for